Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 53. Zumbur Halima ta miƙe tana zare idanu jin hannun Abba a kan jikinta. Shi ma Abba sai ya miƙe cikin mamakin ta ya kunna fitilar ɗakin. Lafiya kuwa Halimatu? Kai ta girgiza masa tana ƙoƙarin sauka a gadon. Riƙo ta ya sake yi. Sai kawai ta fizge hannunta ta sauka gaba ɗaya, har tana haɗawa da kamar gudu. Zuba mata ido kawai Abba ya yi mamaki na neman kashe shi. Ita ko tana lafe jikin bango sai zare idanu take yi. Murmushi Abba ya yi da girgiza kansa. Sai kuma cikin ɗan rage murya ya furta, "Kina son wani abu ne?" Kanta ta girgiza masa. Shi ma sai ya sake jinjina kan. "Ok, me ya faru to?" Zan je falo na kwanta. Saboda me? Na ga za ku kwana a nan ne. Ai nan ne ya dace da na kwanta Halimatu Sa'adiyya. Da sauri ta ce, "Tab." Badaƙala. Abba ya faɗa a zuciyarsa yana cije lips ɗinsa. Sai kuma ya yi ƙoƙarin saukowa a gadon. Tana ganin zai nufo ta ta kwasa a guje za ta yi falo. Ai bai ma san lokacin da ya buga tsalle ya cafko ta ba. Kuka ta fashe masa da shi. Don Allah ka yi haƙuri Alhaji. Ni wallahi babu ruwana ba na so. Kai fa babba ne. Hankalin Abba tashi ya nema yi. A zuciyarsa ya ayyana. Haba Halimatu, ta ya zan iya haƙuri da wannan baiwar taki? A fili kuwa sai ya jawo ta ya matse a jikinsa. Duk yanda take mutsu-mutsu ya ƙi ya sake ta. Don ya tabbatar tana samun sa'a wallahi sai dai ya ji a salansa. Shi ko yanzu ya samu ya killafa Mom. Ai gara dai ya angwance don ganin Halima matsayin amarya zuwa gobe sabon show ne ya san zai tashi. Gara ya mora ya san ya mora. Duk ma wacce za a yi sai a yi kawai. Cak ya ɗaga Halima zuwa saman gadon. Ai ko ta ƙwalla ƙara tana ƙoƙarin ture sa. Duk da su Abba an girma ai ƙarfin ba ɗaya ba. Ganin ma tana neman tona masa asiri gida cike da 'ya'ya ga suruka ga gwaggo. Sai kawai ya yi maganin bakin ta hanyar rufe sa da nashi. Daga haka ya shiga tabbatar wa Halima shi ma ɗin da duk da shekaru sun ja da sauransa. Wani masifaffen ihu da Halima ta fasa tuni ya gama karaɗe gidan. Sai ko a kunnen kowa, musamman Mom da ta gagara rintsawa ita da Ummanta. Don Gwaggo Gudidi tuni ta yi barcinta hankali kwance. Wani irin masifar yankawa zuciyar Mom ta yi. Sai ko ga ta, ta ɓaro daga saman gado jikinta na masifar rawa da karkarwa. Ƙofa ta nufa cikin rufewar ido tana danna ma Abba zagi da tsinuwa. Tana buɗe ƙofar ta yo baya da sauri tare da saka duka hannayenta biyu ta toshe kunnuwanta. Tana mai fashewa da kuka. Cikin sauri Ummanta ta miƙe. Kanta ta yo da sassarfa. Sai dai me? Ita ma tana zuwa jikin ƙofar ta jiyo kukan Halima da roƙon da take wa Abba. Tare da surutun Abba cikin sakin layi. A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imamu ka gama tambaɗewa. Imamu ka yi asara ka yi girman kwabo. Wallahi ka gama watsewa Imamu. Gagararre mara mutunci. Ta danna ƙofar da ƙarfi cikin sambatu da ruɗewa. Tuni tsohuwa ta rikice ta ji abin da ya fi ƙarfin rashin kunyarta. Yayin da Mom ta sake gigicewa dalilin salatin Ummanta. Sai kawai ta dinga numfashi da ƙyar kamar za ta shiɗe. Indiya. A Indiya kam sama da ƙasa an nemi Mansur an rasa, don a daren jiya ya gudu daga asibiti. Matuƙar ƙololuwar tashin hankali iyayensa da 'yan uwansa sun gama shiga. A take suka shiga bincike. Sai ga shi an gano cewar ya bi jirgin zuwa Abu Dhabi a daren jiya. A yanzu haka ma awanni 2 kenan da saukar jirgin. Hankalin Mami ne ya fi na kowa tashi a wannan karon, don haka ta azalzale su a kan su bi shi. Da farko Dad ya ƙi ya ba ta goyon baya, sai da Attahir ya yi ta roƙonsa don shi bai san me ke faruwa ba sannan ya amince, bisa shawarar da tashi zuciyar ta ba shi.
Shi ma na bari su je ɗin ya ga ƙarshen abin da Mamin ke shiryawa. A ranar ba su samu jirgin wucewa Dubai ɗin ba, sai kuma hakan ma ya zame musu alkhairi. Don Mami a daren ta samu labarin zuwan ƙanwar tata Najeriya. Don haka ta sauya akalar tafiyar tasu su ma zuwa Najeriya. Don ta tabbatar in har Mansur ya je Dubai bai samu Sakinar ba, shi ma Najeriya ɗin zai nufa. Hakan kuwa ce ta faru. Sai dai a washegarin ma ba su samu jirgin Najeriya kai tsaye ba, sai na Dubai ɗin. Hukuncin Ubangiji, a Dubai ɗin kuma sai jirgi ya haɗa su da Mansur, da shi ma zai wuce Najeriya ɗin. Nunawa ya yi ma kamar bai gansu ba. Sai da Attahir ya je har inda yake ya masa magana, cikin tsokana da lallashi sannan ya kula shi. Su ma su Dad ya gaida su a cuccunkushe. Shi dai Dad ɗin bai kula shi ba, sai Mami ce ke ta nan nan da shi.
Ko da suka iso Najeriya, tun a iyafot suka sake neman Mansur suka rasa. Tashi hankalin Mami ya sake yi. Ba ta ko saurari Dad ba ta shiga taxi ta ce ya kai ta unguwar su Sakina, don suna da gida a nan Kano da in sun zo suke sauka. Attahir ne cikin damuwa ya yi ƙoƙarin tsaida ta, amma sai ba ta ko saurare sa ba, don haka ya yi zugui yana kallon motar. Sai kuma ya juyo yana kallon Dad da shi ma yake tsaye cikin matsanancin ɓacin rai. Bai ce komai ba. Rasa abin cewa Attahir ɗin ya yi. Sai kawai ya duƙar da kansa ya yi shiru zuciyarsa duk a dagule. Don shi kam ya rasa me ke faruwa haka kuma a tsakanin iyayen nasu cikin kwanakin nan. Mash! Har dare bai san inda hankalinsa yake ba. Sai gabanin asubahi zazzaɓi ya sake sa. Ajiyar zuciya ya rinƙa saukewa a jejjere, kafin ya miƙe zaune cikin dauriya saboda kiraye-kirayen sallar asubahi da ake ta yi ta ko'ina. Cikin nauyin jiki da rashin ƙwari ya nufi bathroom, yana haɗa hanya. Ruwa mai zafi ya samu ya shiga, sai da ya tabbatar ya ratsa shi tare da wartsake masa jiki, sannan ya yi wanka da alwala ya fito. Dukkanin sallolin da ya rasa jiya saboda yanayin da yake ya fara ramawa bayan ya idar da sallar asubahi. Har zai kwanta sai kuma zuciyarsa ta gargaɗe sa a kan hakan. Alƙur'ani ya ɗauka ya fara karatu. Tun yana yi da ƙyar har jikinsa ya fara sakewa. Nutsuwa ta fara riskarsa. A jejjere ya dinga sauke ajiyar zuciya nan ma. Sai da ya kai har inda yake buƙata kafin ya miƙe ya hau gadon ya kwanta. Shi ba ma'abocin yawan kwanciya barci ba ne, musamman ma na safe, saboda yawan uzuri. Amma rashin samun na dare yana kwanciya barci mai nauyin gaske ya yi awon gaba da shi. A lokacin da Mash ke a sashinsa yana fama da ciwo, a ɓangaren Samra tsaye take ƙyam a kan ƙafafuwanta tana miƙa wa Ubangiji kukanta. Kaso 2 bisa ukun daren ta raya shi ne da ƙiyamun laili, kafin ta ɗora da karatun Alƙur'ani har asubahi. Tana idarwa duk da barcin da ke a cikin idanuwanta, haka ta ɗora shi ta ci gaba da yi. Tana yi tana tofawa a ruwa da ta ajiye bokiti guda, da yake ta sa himma, kafin 10 ta yi ta ci kusan izifi 20 da wani abu. Motsa-motsan da Ummi ke yi ya fargar da ita. "Yunwa," ta ayyana a ranta tana ƙoƙarin miƙewa. Ilai kuwa sai ga shi tana farkawa da kiran sunan Muhammad. "Yunwa, yunwa Muhammad," ta fara cin karo. Zumut ta miƙe ta nufe ta har tana tuntuɓe da katifa. Sosai mamaki ya kama Fa jin wai Mash ya sake barin gidan. A take ya ɗaga waya ya yi kiran Hayatu, don ya san ko kiran Mash ɗin ya yi a yanzu ba lallai ya ɗaga ba, don a ganinsa har yanzu fushi yake a kan abin da ya faru. Amsar da Hayatun ya ba shi na tabbacin sun wuce, ya sake tsaya masa a rai. Sai kawai ya ji duk yana ƙara zargin kansa da kansa. Da sauri ya miƙe ya nufi sashin Hajiya Babba. Sai dai me? Ya samu sashin a kulle. Kai tsaye zargin Mash ne ya kulle masa kai. Jiki a sanyaye ya sauko yana jin lallai dole shi ma ya nufi China a yau ko gobe su haɗu da Mash ɗin.
Cikin barci ya farka da matsanancin ciwon kai. Duk da yadda ya so samun natsuwa hakan ya gagara.
Har magani ya sha duk da tsanar da ya yi masa amma ina. Ya jima yana tsintar kansa a irin wannan halin a mabambanta lokuta, sai dai na yau ya tsananta sosai. Don duk yadda ya so sake komawa ya duba Ummi ya gagara hakan. Har dare yana cikin mayuwacin hali, sallah kawai ke tada shi. Sai kusan ƙarfe 1 babu shiri dole ya bar gidan, don ji ya dinga yi tamkar ana masa yayyafi da garwashin wuta. Ya tsani gidan da komai na cikinsa matuƙa. Kasancewar cikin dare sosai ya fita a gidan babu wanda ya sani, daga Allah sai shi, sai mijin Mama Balki da ya kira ta waya. Hatta da securities ɗin gate sanin matsayin Malam Baba a gidan ya sa ko da zai fita da baƙo babu wanda ya iya cewa komai. A zatonsu ma ko mai magani ne, tunda yau ciwon Hajiya Babba ya tashi sosai, tun safe ake ta fama. Can wani gidansa ƙarami da ke a wata unguwa daban dole Malam Baba ya kai sa. A nan ya yi jinyar kwanaki 3 ya dawo ragal. Sai sannan yake ji a bakin Malam Baba, ai jikin Ummi ya motsa sosai, amma ita ma dai da sauƙi, don baƙuwar yarinyar nan na tsaye a kan al'amarin, don ma ta ji mata ciwo. Kasa cewa komai Mash ɗin ya yi, sai guri ɗaya da ya zuba ma idanu kawai, a yanayin da baka isa tantancewa a kansa ba. Sam gidan babu kwanciyar hankali. Don tun washegarin da na yi ma Ummi kitso jikinta ya birkice, sai ma abin ya nemi fin na baya. Don a ranar na ci ɗan karen dukan da kowa sai da ya tausaya min, don har asibiti sai da aka kai ni. Duk da azabar wahalar da na ci a hannunta hankalina na kanta. Sam na kasa samun natsuwa. A kodayaushe cikin nazari da aune-aunen abubuwa nake. Ɗan matsowar ciwon nata ya tsaya min a rai. Ga duk wannan abin da ake yi ban ga ko giccin ɗanta ba a gidan, alamu kuma sun tabbatar da baya nan kenan. Sosai na ji takaicinsa ya mamaye ni. Har ina ji a raina, anya mutumin nan da curin hankali a brain ɗinsa kuwa? Rashin man kan ya yi yawa matuƙa. Mahaifiya ai ta fi gaban wasa. Amma shi duk motsinsa dai a neman kuɗi yake kawai, ba ya tuna gabansa da bayansa. Kai dole ne na saita masa layi ko zai tsire ni. Tunda na fahimci maganata ta ranar ba ta dawo da shi a hayyacinsa ba. Bayan kwanaki 3 jikinta ya yi sauƙi alhamdulillahi. Haka na sake komawa gare ta. Ranar kuka na yi sosai ganin sun ɗaure ta. Haka na kwance ta ina zub da hawaye. Na rungume ta a jikina, duk da na san komai zai iya faruwa. Sai dai alhamdulillahi babu abin da ta yi min, face kukan yunwa-yunwa. Yau ma kamar ranar, haka na fita na nemo mata abinci. Ina ba ta ta ɓingire da barci. Gyaran sashin na shiga yi bayan na yi kiran Mama Bilki. Ita kuma ta taimaka ta yi mata wanka. Don sabbin masu aikin nan da aka kawo fa sun gudu tun daren da abin ya faru. Ta fashe ma ɗaya kai. Bayan Mama Bilki ta mata wanka da taimakonta na ƙarasa gyara sashin. Sai ko ga shi ita da shi duk sun dawo a hayyacinsu. Duk wanda ya shigo ma sai ya yi sha'awa. Ina ta yi wa Mama Balki tambayoyi a kan wannan al'amari, sai dai ba ta ce da ni komai ba. Don haka ni ma na haƙura na duƙufa kula da al'amarin Ummi ɗin, tare da ƙara ƙaimi. Don yanzu ruwa na samu na ajiye na gorori a cikin kowane kwana 2, sai na sauke Alƙur'ani a ɗakin da tofawa cikin ruwan. Sam na hana kaina isasshen barci, na ma daina fita a sashin gaba ɗaya, sai neman abinci. Da farko Hajiya ƙarama ta so ta taka min birki a kan abin da nake yi ɗin, sai Hajiya Mamma ta ce ta bar ni. Duk da abin ya bani mamaki don ita ma na yi zaton za ta hana ni. Sai ban ce dai komai ba. Sai daga baya nake wa Mama Balki zancen. Shi ne ta ce, ai fa ne ya ce a bar ni na ci gaba da kula da Ummi ɗin. Sai dai bata san dalilin Hajiya ƙarama na son hana ni ba. Ko don ita likita ce, tana ganin kamar Ummi za ta iya cutar da ni ne oho. Na gamsu da hakan, don haka na ci gaba da sabgata. Sai dai na saka ma kowa na gidan ido, don ina son sanin wanda ke ɗaura Ummi ɗin a duk lokacin da ciwonta ya motsa. Tun asubar fari Mom ke buga wa su Abba ƙofa.
Amma babu alamar ma ya ji ta, balle amaryar tashi. Sai dai abin da bata sani ba, duk zagi da bugun da take musu yana jin ta. Don hankalinsa na kan Halime da ke faman masa kuka har yanzu. Babu irin taimakon da bai bata ba har da su magani, amma yarinyar nan ta tasa shi da kukan iya shege da duk ya hargitsa shi. Allah ya so shi ma har kayan shayi ya shigo mata da su. Akwai kuma kettle a ɗakin nata. Kasancewar ba a haɗa mata hita ɗinta ba na toilet, ya sa ya yi dabarar ajiye mata kettle ɗin. Tsabar iya shege irin na Halime, Mom na buga ƙofar ɗakin tana zagin su, sai ta sake saka wa Abba sabon kuka. A rikice ya riƙo ta jikinsa yana tambayar ta me take so. Baki ta taɓe tana sake saka kukan da turza ƙafafuwanta. Ai dai Abba kai ka ce na girmama ta. Amma ga shi can tana zagar innata da babana, bayan kuma innata ta rasu. Ni wallahi ba zan yarda ba. Cike da lallashi Abba ya sake saka ta a jikinsa yana faɗin, kin ga yi haƙuri bar ta. Haba Halimatu Sa'adiya na, ke da kike tare da mijinki ina ruwanki da duk abin da take. Ko kina so ni ma na yi miki kukan ne? Jiba fa jikinki zazzaɓi ne, ki kwanta ki huta. Ko na sake saka ki a ruwan ɗumin? Mm, ta faɗa tana maƙe kafaɗa da tura masa baki. Murmushi ya yi da sake saka ta sosai jikin nasa. Komai yarinyar ta yi sake shiga masa rai take. Ga alkhairin da ta kawo masa har gadon barcinsa, na ƙara saka shi jin ƙaunarta mai tsanani da kimarta, har ma da mutuncin iyayenta. Shagala a lallashin Halima ya sa bai san lokacin da Mom ta bar buga ƙofar ba ma. Yana samu ta yi barci ya tashi ya yi shirin masallaci. Ya fita sallar asuba. Da yakan bari gari ya haske sannan ya dawo gida, amma yau ana idarwa ya dawo gidan. Wajen Halime ya koma. Sai da ya tada ta ta yi sallah ya ba ta shayi ta sha da magani. Tana masa taɓara yana lallashi. Bayan ta koma barci sannan ya sauke ajiyar zuciya ya fito. Ɗakin ya rufe mata ya nufi ɗakin da Gwaggo Gudidi ta kwana. Suka gaisa. A can ya samu Musaddiq wajen Gwaggo suna hirarsu hankali kwance. Don haka ya zauna ana hirar da shi. A nan ne yake jin wai Musaddiq ɗin ya samu aiki a kamfanin Mash na ƙera motoci. Kusan satinsa 3 kenan ma yana zuwa. A yanzu haka ma kamfanin ya masa alƙawarin tura shi ƙarin karatu ƙasar China. Gaba ɗaya sai ya ji kunya ta rufe sa. Ya yi ƙasa da kansa kawai yana ta jinjinawa. Daga Musaddiq har Gwaggo Gudidi sun fahimci kunya ta rufe Abba. Don haka Musaddiq ya saki zancen ya kama wani. Ita ma sai Gwaggon ta koma masa nasiha a kan kada ya biye wa Mom, duk haukan da take a gidan, ko don darajarsa matsayin namiji uba, da kuma 'ya'yansu. Ya mata alƙawarin insha Allahu ba zai biye mata ba. Daga nan suka ɗan ƙara taɓa hira ya tashi ya fita zuwa ɗakin Mom ɗin. A falo ya sami Auta da Biba. Auta ya zo gare sa da gudu yana murnar ganinsa. Biba kuwa sai ta ɗauke kanta kamar bata gan shi ba. Sai da shi da kansa ya kira sunanta sannan ta gaishe sa tana faman fushi. Murmushi kawai ya yi ya wuce don ya fahimci kishi take taya uwarta. Hannunsa riƙe da na Auta ya shiga bedroom ɗin Mom. Daidai lokacin take fitowa daga wankan da Umma ta saka ta yi dole. Sosai ya ƙura mata idanu yana kallon yadda idanuwanta suka kumbura, sun yi jajir. Ita ma wani mugun kallo take watsa masa mai cike da tsana da takaicinsa. Don wani irin kyau da kwarjini ta ga ya ƙara yi mata. Da ka gansa ka ga sabon ango, shar da ya sha sharafinsa. A take abin da ya rinƙa musu a gida jiya ya shiga dawo mata. Fashewa da kuka ta yi, tana rarumar kwalbar turare ta jefe sa. Da sauri ya kauce yana tura Auta bayansa. Ci gaba da rarumo duk abin da ya tare mata gaba ta yi, tana jeho masa. Tun yana kaucewa, har dai ta same sa. Dole ya fito yana dariyar da ta sake ƙular da ita. Don har ga Allah shi fa dariya borin nata ke bashi yanzu. Da ummanta ya ci karo tana ƙoƙarin shigowa da shayi a hannunta. Haɗiye dariyar yayi ya rusuna yana gaishe ta. Da ƙyar ta iya amsa masa tana wucewa. Ko kallonsa ba ta yi ba. Don ita ma dai al'amarin nasa na jiya ne Ya shiga dawo mata a rai, tamkar yanzu komai ke faruwa.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali take da baƙar kishiya take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne masu baƙar kishiya annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna nuna kulawa ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.